Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da sauƙaƙƙun hanyoyi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau bayanin da nake da shi yana da matuƙar muhimmanci, don haka sai a tsaya a nutsu a saurara kuma a kiyaye da abin da zan faɗa. Zan yi bayani ne akan wasu kalolin nau'in abinci waɗanda suke raunana ƙarfin mazakuta ta ainihin wato namiji. Mafi yawan lokaci, a koda wane lokaci shi namiji babban ƙoƙarinsa ya ga ya kare mutuncinsa da martabarsa, ya kuma kiyaye girmansa a wajen matarsa, don kar ya zamana wani abu na raini ya shigo tsakani idan har ya kasa biya mata buƙata ta ɓangaren aure. Hakan yakan kawo raini da shauran abubuwa makamantan haka. Haka kuma ita ma uwar gida tana bakin ƙoƙarinta wajen ganin cewa ta riƙa gamsar da mai gidanta ta ɓangaren mu'amalar aure. Mafi yawan lokaci hakan ne yakan sa shi namiji a iya ƙoƙarinsa na ganin cewa bai zamanto gajiyayye a ɓangaren matarsa ba, yana iya ƙoƙarinsa, wankin mara ne, wankin ciki ne, maganin basir, maganin sanyi, maganin ƙara ƙarfin mazakuta, yana dai ta iya ƙoƙarinsa don ganin cewa ya tsare mutuncinsa. Mafi yawan lokaci kuma za ka samu mutum duk da irin wannan ƙoƙari da yake yi, amma kuma sai ka ga ana ta samun wato naƙasu a cikin wannan al'amari. Mafi yawan abin da yakan kawo haka yana da nasaba daga cima, ma'ana abincin da muke ci. Wani lokacin akwai kalolin abinci waƴanda suke matuƙar raunana ƙarfin namiji, suna kawo masa illa. Za ka ga ba shi da wani sanyi, basir ɗin ma dai ba sosai ba, amma kuma ƙarfinsa ya ragu sosai da gaske. Wani ma ka ga cewa saurin inzalin nan da shauransu, kuma ba sanyi ba ne ba, kuma ba wai istimna'i ya yi ba har ya haddasa masa haka. To ana samun wato irin wannan matsalar daga kalolin abinci wanda muke ci. Haka kuma ita ma ɓangaren uwar gida ana samun irin wannan matsalar. Za ka ga uwar gida tana iya ƙoƙarinta, 'yan magungunan mata ne, dabino, aya, kwakwa da shauransu, tana iya ƙoƙarinta wajen ganin cewa tana gamsar da mai gida, amma kuma wani lokacin sai ka ga kawai ni'imarta ta ɗauke, ko kuma sha'awar ma ba ta jin ta sosai, kuma ta sha maganin sanyi, ta sha maganin sanyi, an auna ta ma ƙila an ce ba ta da wannan infection, ko kuma babu jinnu a tare da ita, amma kuma tana fuskantar irin wannan matsalar. Mafi yawa hakan duk yana da alaƙa da wato kamar dai yadda na faɗa, ainihin cimar abinci irin waɗanda muke ci. Akwai abinci wanda yake ɗauke da carbohydrate da yawa. Duk abincin da yake da carbohydrate da yawa a cikinsa, to babu shakka idan mutum namiji ya dimanci cin wannan abincin ko da wane lokaci ba fashi ba sassauci, zai iya haddasa masa rashin ƙarfin mazakuta, ya sa masa rauni ta yadda zai iya kasa biyan buƙatar iyalinsa. Haka kuma ita ma uwar gida, in har Ta nace wa kalolin abinci masu ɗauke da carbohydrate da yawa a cikinsu, to fa kar ta yi mamaki ni'imarta ta riƙa ɗaukewa ko sha'awarta ma ta riƙa ɗaukewa, domin shi sinadarin carbohydrate yana da illa idan ya yi yawa, yana da illa ta ɓangaren jima'i tsakanin miji da mata. Amma a taƙaice dai, kar in zurfafa, zan ɗan yi bayanin wasu daga cikin irin waɗannan abinciccika waɗanda suke haddasa wannan matsalar. Sannan kuma zan ɗan ba da shawarwari gwargwadon hali na irin abubuwan da za a riƙa amfani da su domin gujewa ɗaukewar sha'awa ko ɗaukewar rashin ƙarfi na ɓangaren wato jima'i kenan. Kaɗan daga cikin irin abinciccika waɗanda suke da carbohydrate da yawa a cikinsu. Na farko akwai shinkafa, amma shinkafar mafi yawa wacce aka fi samunta da wannan matsalar irin waɗanda aka dafa su da inji kafin a surfa su, sun fi kasancewa da irin wannan yanayin na carbohydrate. Sannan bayan shinkafa, idan mutum ya lazimci cin irin abubuwa waɗanda ake sarrafawa da fulawa, misali kamar su fanke, cincin, biredi, gurasa, ya zamana kullum mutum ba shi da wani abinci in ba waɗannan ba, shi ma fa babu shakka waɗannan abubuwan za su iya raunata shi. Ba a ce kar ka ci abubuwan da yake na fulawa ba, amma kar ya zamana cewa ko da wane lokaci ba ka da wani abinci sai wannan. In har ka zamana cewa a irin wannan yanayin kake, to babu shakka idan ka ga ƙarfinka na ɓangaren al'aura ya ragu ko ma ka kasa iya riƙe iyalinka, to fa kai ka jawo wa kanka. Don haka sai a kula a kiyaye sosai, wannan yana da matuƙar muhimmanci sosai da gaske in Allah ya so ya yarda. Sannan ko da yake a taƙaice dai kenan. Sai kuma abubuwa waɗanda su kuma suna da ƙarfin tasiri wajen wato ƙarawa namiji kuzari, tare da ita kanta mace su ƙara mata kuzari wajen iya gamsar da maigida. Abubuwan da suke irin wannan aikin sun haɗa da irin wato ‘ya'yan itatuwa, fruit kenan. Sannan sai nau'ika irin na ganyayyaki, ya zama duk sanda za ka ci abinci da irin ganyaye a ciki, irin su salak, alayyahu, kabeji, cucumber, carrot da shauransu. Waɗannan abubuwa suna da ƙarfin tasiri wajen ƙarawa wato ma'aurata kuzari tare da cikakkiyar gamsuwa a wajen kwanciyar aure da yardar Allah. Bayan haka kuma especially wato cucumber, in namiji yana yawan amfani da ita, to in Allah ya yarda za su yi bankwana da saurin inzali, zai kuma samu ƙarfi da cikakkiyar ni'ima in Allah ya so ya yarda. Sannan carrot shi ma yana da iya nasa ƙoƙarin wajen magance irin waɗannan matsalolin in Allah ya so ya yarda. Don haka sai a yi ƙoƙari a gwada, in aka gwada za a ga abin da na faɗa a zahirance da yardar Allah. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya yaye mana dukkanin wata fitina. Allah kuma ya raba mu da kunyar duniya da lahira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.